Kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku yaren soyayya guda biyar, wanda yake da farko mun yi magana akan word of affirmation, kalmomi, tasirin kalmomi a cikin janibi na yaren soyayya. Sannan na biyu mun kawo muku musamman abin da ya danganci quality time, sadaukar da lokaci, wanda yake shi ma yaren soyayya ne na uku. Sannan akwai abin da ya danganci physical touch da kuma act of service, sai kuma receiving gift, wato karɓar kyauta. Waɗannan su ne yaren soyayya guda biyar da muka yi magana a kansu, kuma kowanne mun faɗi irin tasirin da yake da shi, musamman a zamantakewar ma'aurata ko kuma a zamantakewar saurayi da budurwa, wanda yake su ne matakin farko na zama ma'aurata. Yau za mu magana akan ɗaya daga cikinsu, musamman wanda ba mu magana akan shi ba, shine physical touch. Physical touch shine haɗuwar jiki. Yana cikin yaren soyayya da kusan yana da matuƙar muhimmanci. Ɗaya daga cikin dalilin da yasa muke kawo waɗannan yaren soyayya ba don komai ba don saurayi ko budurwa, wanda ke su ne matakin farko na zama ma'aurata, ko kuma ma'auratan kansu, su fuskanci menene yaren matar da zan aura, ko kuma menene yaren matar da na aura, ko menene yaren soyayyar mijin da zan aura, ko menene yaren soyayyar mijin da na aura, ta yanda idan kana masa wannan yaren, to za ku samu zaman lafiya, fahimtar juna, yauƙaƙa soyayya da makamantan abubuwa. Shi physical touch, kusan kamar yadda masana ilimin soyayya suka yi magana, shine haɗuwar jiki. Haɗuwar jiki wanda zaka ga ana gane mutumin da yaren soyayyarsa na farko, tunda mun yi magana mun ce yaren soyayyar za ka iya zama na farko, akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku, kamar yadda masana suka yi magana. Wani za ga yaren soyayyarsa na farko shine receiving gift, karɓar kyauta, amma ba yana nufin ragowar yaren baya son su ba. A wannan shi yafi ƙarfi, karɓar kyauta shi yafi ƙarfi. Daga baya za ka samu yaren soyayyarsa na biyu shine musamman quality time, sadaukar da lokaci. To shi wannan yaren soyayya na physical touch yana nufin haɗuwar jiki ko riƙe hannu, musamman ga mai wannan yaren za ga yana da son jiki, sannan ko kuma yana da son a riƙe ma wani ɓangare na jikin shi, wanda kamar yadda masana suka yi magana, akwai abin da ya danganci riƙe hannu, akwai abin da ya danganci kawai mace in wannan ne yarenta, ko kuma namiji shine yarensa, za ga yana da son jiki, yana son ya je ya zauna kusa da abokin zamansa ko ya kwanta a jiki. Kamar yadda ake maganar wani ya fiye son jiki ko wance ta fiye son jiki, alamu ne na cewa wannan shine yaren soyayyarta na farko, shi sa take da son jiki ta zo ta zauna a kusa da mijinta, ko ta zo ta zauna kusa da, ko ya zauna kusa da matarsa. Wanda kuma suna magana akwai abin da ya danganci sumba ko kiss ko makamancin wani abu. Yaushe rabanka ko yaushe rabanki da ki riƙe hannun mijinki? Wanda za ka ga Turawa wanda sun fahimci wannan yaren soyayyar, akwai lokacin da kawai za ka riƙe hannun matarka ku tafi unguwa. Duk da ke mu nan yawanci yanayin al'adar mu da kuma yanayin zamantakewar mu, wasu abubuwan duk suna da ana jin nauyin yin su, amma ba yana nufin cewa kar a yi su ba. Akwai keɓantaccen guri da za ka iya yi, ka riƙe hannun matarka ku tafi unguwa, a'a, kuna tare. Duk irin waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin yaren soyayya, musamman na physical touch. Shi mai physical touch za ga kowane lokaci ya fi son ya zauna a jikin wanda yake so. Amma kamar yadda mu muka yi magana, duk abin da ya zo mana muna ƙoƙarin mu kalle shi ta fuskar addini da zamantakewa. Kada ka fahimci wannan shine ɗabi'ar yaren soyayya na budurwar da za ka aura ka cutar da ita. Don mai son jiki za ga kowane lokaci manta ma yake da iyaka. Akwai iyaka da Allah ya bamu na cewa kada mu kusanci abin da zai zama ya lalata mana rayuwa, ko zina ko makamancin wani abu. Kada mutum ya amfani da ai tunda budurwa ta yaren soyayya ta physical touch ne, bari in amfani da ita in yaudare ta. To mu ji tsoron Allah. Fa'idar da ya kawo wannan yaren soyayya na physical touch shine idan ka fuskanci matarka ko mijinki ko kuma saurayi da budurwa, wanda su ne matakin farko kamar yadda kullum muke faɗa, su ne na zama ma'aurata. To akwai lokacin da idan an yi aure kana da damar, baka da hijabi, za ka iya irin wannan. Maza mu yi ƙoƙari, wani lokacin za ga mace tana son ta zauna a jikin mijinta. Shi physical touch ba yana nufin tarayya ta zamantakewa aure ba. Mai irin wannan ɗabi'ar, wallahi wani sa'in ka je, tunda mun sha yin interview da su, wani kawai so ake dai a ji ɗumin juna, amma ba yana nufin wata ma'amala ta auratayya ba, kawai ɗumin juna.
Za ga wani kawai zai zo ya ɗan kishingiɗa kafaɗarka, ko kuma mata ta zo ta zauna kusa da mijinta ta riƙo wani ɓangare na jikin shi. Duk wannan alamu ne na physical touch. Idan har kun ji daɗin wannan yaren soyayya na physical touch, ku danna mana ƙararrawa kuma mu haɗu a comment section. Insha Allah sati mai zuwa za mu kawo muku shiri na ƙarshe, wato act of service. Mun haɗu a sati mai zuwa.